Ƙasar Iran ta ƙara tona asirin ƙasar Isra'ila yayin da ta bayyana abin da ta yi wa 'yan jarida wanda bai kamata ba. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. In wannan ne farkon zuwa ku wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan jarida 12 sun mutu, Iran ta sake kwancewa Isra'ila zani a kasuwa bayan yaƙi da suka yi. Isra'ila ta kashe 'yan jarida 12 a tsawon kwanaki 12 da aka yi ana musayar wuta tsakaninta da Iran a watan Yuni. Hukumomin ƙasar Iran sun ce waɗannan 'yan jarida da ma'aikatan kafafen watsa labarai sun rasa rayukansu ne a hare-haren Isra'ila. Iran ta zargi Isra'ila ta kai hare-hare a kan gidajen yaɗa labarai domin daƙile gaskiya da kuma hana masu adawa da domin hana masu adawa da ita su san gaskiya. Ƙasar Iran ɗin ta ƙara fallasa kisan da Isra'ilan ta yi wa 'yan jarida waɗanda a dokar yaƙi ba a taɓa su a lokacin rikicin ƙasashen guda biyu wanda ya shafe kwanaki 12. Iran ta ce aƙalla 'yan jarida da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai 12 ne suka mutu a hare-haren da Isra'ilan ta kai yayin yaƙin da ya gudana a kwanan nan tsakanin ƙasashen guda biyu. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku danna mana alamar liking, sannan ku yi comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa.